Yanzu ana in na kira shi a ran ƙasar Saudiya, wanda mutum ya zo ƙasa mai tsarki, amma ka ga a matsayin ki na mace ki nemi abin da ya kai ki koma ba za ki ba, sai ki fake da wani iskanci na biya kanki buƙata, wanda kuma in har tsakani da Allah san kike ki auren ba, in dai auren kika ce zaki samu damar da zaki auren. Akwai wanda in dai auren ne tsakanin da Allah zai aure ki, amma ga sun zo sun fake suna iskanci, musamman har nan ƙasar Saudiya, har nan cikin garin Saudiya akwai wanda mata da dama suna iskanci a cikin garin Saudiya. A wannan masifa ta kai masifa, kuma an bincika ga baki ɗin majority daga mu 'yan Najeriya sai 'yan Nijar a cikin baƙaƙen ma, musamman wanda muka fi kowa lalacewa. Shi ma shi an samu lokaci, tunda na ga yanzu babu lokaci, don an samu lokaci za a ja hankali musamman akan irin wannan abu.
Insha Allah, insha Allah za a yi lacca guda kai bi iznillahi ta'ala. Subhanallah, Allah kiyaye. Wato, na da kyau macen da take ganin cewa tana so ta kame kanta da addininta, idan ta samu wanda ya amince zai aure ta, kuma sana'an da take ba wani sana'an ba ne da zai takura mata ko makamancin hakan nan, ba abin da ya fita ya auren sau ɗaya ne in dai dama ba ta da aure. Amma kuma mace mai aure, gaskiya shawaran da zan bata na farko, ta ji tsoron Allah, ta koma ga mijinta. Wannan shine shawaran da zan bayar, sabila da kaddara, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba ran da ta san ina za ta mutu. Ki waɗi ki mutu a irin wannan hali, me za ki ce ma Ubangiji? A nan duniya kin bar baya da za a yi ta cewa wance da aurenta ga abin da ya faru da ita. A can lahiran baki tsira ba, me kika bari kenan da aka koyan abin da za a iya faɗa? Wannan Allah ya kiyaye kadai.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Ga awwal nan ya ce yana da tambaya, bismillah.
Muna sauraron ka. Ga Hajiya Sama'u ta shigo a ƙwararra, da Allah ɗauko mana ita.
Tayyib, to ba mu da insha Allah Yanzu a ɗauko ta.
Malam Ibrahim. Ga Hajiya Sama'u, da Allah akwai da mutum da ya haƙuri ya sauka, da Allah zuwanta na da muhimmanci.
Allah ta ɗan turo request, ban ganta ba.
Hajiya Sama'u, da Allah yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga shabakan naka yana da matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Hajiya Asma'u.
Malam, ina muku fatan alkhairi.
Barka Hajiya, ya himma, ya ƙoƙari?
Amma malam, an ɗan samu canjuwar lokaci ko?
Da shi da za a fara kuwa nake gaya ma Ibrahim, kin ɗauka lokacin abin nan Najeriya ne 11.
Ƙarfe 11.
Wallahi na gaya masa kuwa, nace la'alla kin ɗauka, shi yasa na yi ƙoƙari na kira ki kuma baki ɗaga waya ba.
Eh, wallahi bacci ne na tafi 11 na hau.
Wallahi mun jira Haka na gaya masa, har muka jira wajen kimanin sama da minti 30 ko za ki hau layi kafin mu fara.
Eh, to Allah ya sa abin da aka tattauna ya amfanar da mu baki ɗaya.
Gaskiya.
Amin. Wallahi na so a ce an fara da ke, an rufe da ke, sabila da musharakan da zaki iya bayarwa, amma ba damuwan, Allah da zan yi ƙoƙarin in sauke bidiyon in aiko miki shi insha Allah.
Amin ya Allah.
To ba matsala malam.
To a taƙaice dai muna bukatan ko za ki iya ba mu ƙarin bayani.
Eh. To malam, a kamar mutanen da kuka ɗan tattauna da su, a kan me ka ji sun fi magana ƙorafi a kai game da wannan mu'amala?
Eh to, akwai masu ƙorafi akan cewa su ainihin yanda aka gaya musu ba haka suka zo suka tarar ba. Kuma dama mun yi magana akan dukkan waɗannan abubuwan da kuma jan hankali da nasihan da na bayar dangane da iyayen zamani da iyayen jirgi makamantan hakan nan, yanda ya kamata su tsara aikin su wanda ba za su samu matsala ba, ba za su shiga cikin riba ba, kuma Allah ya sanya musu albarka cikin aikin su. Yanzu kamar ɓangare na zo na yi magana, wato wannan talhisi nake miki. Mun fara ne dama da magana da ga kan ejan da suke ɗauko su daga can gida ba tare da ku a nan kun san cewa sun ƙarfi wani kuɗi a hannunsu ba. Da kuma irin abin da suke
Masu karɓar kuɗin takalmi kenan.
Yawwa, su na yi magana a kansu.
Ba tare da ko kun san sun ƙarfi waɗansu kuɗaɗe a gurinsu ba, da kuma ba tare da kun san ga ayan da suka kafa su ga abin da za ku zo ku tarar ba. Na yi magana a kai, na yi magana a kan kuma ku ne ya kamata ku shirya da wanda zai ɗauko. Ga ko ainihin yanda dama ma ya haɗa ku da su ku yi magana, domin ya komai ya zamto an yi shi a wuduh ka wuduhi shams. Na'am.
To malam, kamar a ni inda na ga mutane da ake kawowa suna ƙorafi shine abu na farko, ba sa sanin nawa ne kuɗin da ake ɗauko su ake kawo su. Wasu ce musu ake yi sai sun zo za su ji.
Yawwa, na yi magana a kai.
To idan sun zo kuma duk abin da aka gaya musu na malam, tun da sai a lokacin suka ji, to sai su dinga jin su ba tunaninsu kenan a kai ba. Kuma sannan magana ta biyu, waɗanda kuma ake sanar da su kuɗin da za su bayar. Idan aka ce musu kamar misalin jaka 30, to idan suka yi tambayar cewar nawa ƙimar jaka 30 ɗin nan yake kuɗin Najeriya, to yawanci sai a ce musu 100,000. Kaga idan aka ce musu jaka 30, to sai su ƙaddara ta a miliyan 3. To idan suka taho sai sun zo nan, sai a ce ai da jaka jaka za su dinga biya. To jakan nan idan aka auna ta tun a lokacin ma da canji bai tashi ba, sai ta juye musu sai ta zama miliyan 6. To a wannan lokacin sai su dinga ganin ai su ba haka aka gaya musu ba, an zalunce su. To malam, ga waɗanda suke wannan harkar, idan za ka kawo me ya kamata a ce ka sanar da shi tun ina Najeriya? Ka sanar da shi ainihin kuɗin da zai kashi bisa yarjejeniya, idan da amintarsa malam, ko da miliyan 6n ka ce an ba, ko kuwa idan har ya yadda ya taho da wannan alkawarin ya san miliyan 6n ce babu riba a ciki. Idan kuma ka ɗauko mutum ka kashi ba da saninsa ba, sai da ka zo ka gaya masa kuɗin da idan da tun ina Najeriya ka sanar da shi ba zai zo ba, to kai kuma me ka aikata?
Sosai.
To shi ne tambaya ta.
Na'am. Idan aka ɗauko ka, mun yi bayani a kai sosai, duk mun yi bayani a kai kan da za ka ɗauko mutum daga can, kun yi dinga da shi kaza za ka biya. Na yi magana kar na ce ko da ce shi alal misali hajiyan da za ta ba da kuɗi a yi takardu a ɗauko ka da kuɗin jirgi ka iso, ko da ce 500,000 kaɗai ta kashe. To idan kun shirya da Allah sautin wa mai fitowa nan. Idan kun shirya da ita akan cewa to in ka iso zaka bata mi, ko da ce 500,000 ta kashe, in kun shirya in ka iso zaka bata miliyan 3 ko miliyan 3.5, wannan hakkinta ne, dole zaka bayar, babu riba a ciki. Amma kaunin bayan kun shirya ga kaza zaka bani, yanzu kuma wani ɗoriya ya zo ya hau kai, wannan shine riba yake shiga. An muka kawo misali da hadashi da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai, duk da cewa Imam Albani ya raunana hadisin, amma malamai sun ɗauke shi domin kafa hukunci na shari'a kai. Suka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ghardin jara manfa'an fa huwa riba. Dukkan wani adashin da za a yi ko wani bashin da za a bayar ko wani taimakon da za a yi, za a samu wani abin amfani a ƙarƙashin shi, ya zamto riba. Kenan kamar mai adashi ne, tana adashi, ana ta sanya adashi a 20,000, sannan ta zo ta ce kowa zai ɗora ₦5 a kai ko kuma 500 a kai, ya zama riba. Duk mun kawo wannan misali. Amma yanda kuka yi jinga daga can, gashi nan za a kawo ka, ka amince za ka ba da kaza, to dolen ka ne za ka ba su nauyinsu, za ka ba su haƙƙinsu. To amma idan ya zamana kuma bayan mutum ya iso ga yanda kuka yi a kai, sai ka zo ka ɗora masa wani abin da bai shina ba, ya zamto riba a kai. To kai kuma a nan shi yasa da na yi magana, shi yasa tun farko na yi ta ƙoƙarin a nemo ki tun farko ki halarci tun farko, ba shi mun sake maimaita maganganu ba. Mun yi magana dangane da sanji kuma yanzu Alhaji ko hajiyan da za a kama ko ta biya kuɗi a ka, ita ya kamata ta yi duba ga sanji in aka tashi lissafi tun kafin mutum ya taso, a yi lissafi ta wannan ɓangaren in yanda ba shi mutum ya iso za a soma wani sanji ya haura ko ya gangara ba ko makamancin hakan nan.
Na'am. Ashak.
Malam, to amsa ta biyu da baka bayar ba ita ce.
Zan ɗan tambayi a Asma'u.
Waɗanda ake ɗauko su a katin ba a gaya musu ma kuɗin ba kwata-kwata tun a Najeriya, sai sun zo nan a ce a gaya musu. To yawanci malam fa su suka fi ma ƙorafi.
Kwarai, mun yi magana a kai, sabila da me ita matsalanta tana ganin cewa, mun yi magana a kai, tana ganin cewa za ta taso, za ta bar wahala, za ta fita bakin wahala, yanda ake fama da kwanon shinkafa ya zama abin da ya zama. Tana ganin cewa a rayuwanta bata taɓa aiki ta riƙe kimanin 50,000 ba, kuma an ce mata inda za ki tafi nan a lalace a wata za ki samu 50,000. To tana zumuɗin tafiya, ta manta ta nemi ta san haƙƙinta, bata damu da nawa za a biya ni ba, she ta iso. A yayin da kika iso yanzu, kin ga ai dama babu wani sharaɗin da kuka yi tun farko. To yanzu abin da za kin ɗaya miki, dole za ki haƙura a kai.
To alhamdulillah, na gane ma.
Barakallahu. Na'am, Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato na amsa ya shak.
Barka malam. Malam, barka mu da wani, an wuni lafiya ya shek?
Na'am. Barka, lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
To masha Allah malam, Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin ya rabbi ya rabbi.
Masha, tambayar da ke gare ni shine akan sallah ne. Mutum ya yi sallah, yana da sallah azafar, ya ɗauki ne zai yi sallah azafar.
Da Allah dan ba mu ko dan minti kaɗan. Eh? Da Allah dan uwa a Malam Awal, dan ba mu ko dan minti kaɗan mu fara dan warware waɗannan matsalolin, insha Allah za mu dawo kai.
Na'am, ya shak. Wato gaskiya wato abin da yake faruwa. Mu misali ejojin, in ka ce wa mutum jaka 25, aƙalla jaka 25 ya kamata a ce in dai mutum tun da za ka ce mutum jaka 25, to yanda ka dubi maslahar ka, kai ma ka dubi maslahar sa, ka masa igama. Ka masa igama tun da jaka 25 ɗin in zai baka Yawa, yawa, tausayi.
tausayi.